Assalamu alaikum jama'a, ina makuwa fatan alheri. Kun dai san ni, diyar fanson dai. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya ga baki ɗayan mu. Amin. Idan kai magana akan mata, sai mata su ce ba kya musu adalci, sai kin dinga cewa wasu mata. Because na gama research ɗina, na duba duka mata ne halin su iri ɗaya. Babu macen da aka ce wacce tafi wacce, wacce tafi wacce. When it come to yadda za ki handling ɗin gidanki. Kowace mace tana da problem. Kowace ce tana da problem ɗinta. Idan wannan ta gaza a nan, wannan za ta gaza a nan. Wannan ta gaza a nan, wannan ta gaza a nan. Idan aka yi magana ta gaske, a faɗa gaskiya, mata mun fi moran aure fiye da maza. Komai yi mana ake yi. Komai da kika sani a game da aure yi mana ake yi. Me muke mu? Me mu mata muke? Duk in na yi video bana cire kaina, amma idan na yi video sai a cewa bana cewa wasu maza, wasu matan. Idan abun ya miki zafi akan cewa na ce maza kaza, mata kaza, sai ki daina abu. Sai ki abun da ya dace. Namiji fa baki ɗaya ya ɗauki mace a mai rauni ne, shi yasa yake tolerating wasu abubuwa da mace take yi. Kefa, a me kika ɗauki namiji? Ba abun goyo ba ne, gidan miji ba gidan uba ba ne, shi ne dukka abun da ya wargazar mana da auratayyanmu. Ɗaki ga mutum ya tashi, wannan kalma yana cimin tuwo a ƙwarya. Mutum ya ciyar da ke shekara da shekaru, a rana ɗaya don matsala ta same shi, kin ji wata ƙawarki tana cewa ita she can't tolerate her husband being this and that. Ke ma sai ki zo ki ɗauki abin da ita ƙawarki ke yi, sai ki ce za ki a gidanki. Ke ma sai ki ce ba za ki tolerating ba. Before you know, aure ya fara tangal-tangal. Before you know, kin baro gidan auren. Kina zata gaban wajen yana da daɗi. Malama, bari ki ji. Idan baki taɓa yin zaman waje ba, wallahi kake shirya ma zuwa waje, ki zaman ki a gidan mijinki. Saboda wajen nan kawai sai kin zama very smart. Maza, they are using women anyhow. They are using women anyhow. Look at how yanzu yadda ciwo ya zama rampant. Yadda ciwo ya zama rampant. If care is not taken, fitanki a waje shine sanadin samun ki ciwo. Saboda by the time baki da komai sai an miki, so you have to dance with their tune. Idan kika nemi abu su baki, ki ba su ke ma abu. To ke me kike da shi da zaki bayar in banda jikinki? Babu. Idan aka yi magana sai mutum ya ce kaza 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 kaza. Ni abun da na lura kenan. Ni abun da na lura kenan. Ni duk social media ma akwai mutumin da zai ga fiska na ma har bere ma in bi shi wani abu ya je ya ɓata rayuwata. Waje fa, daɗin wajen sai in kina hustling, shine kawai daɗin wajen. Kina neman kuɗin halal, yadda namiji zai fita ya nemi kuɗi, haka ke ma za ki fita ki nemi kuɗi. To shine wajen yake da daɗi. Amma dai haka kawai dai kam ba zan ce miki da daɗi ba. Kar ki ga suna shafa mai, suna kaza kaza, kina zata haka yake. Wallahi ba haka yake ba. Wani wata ta zo ta ce miki saurayinta ya bata miliyan 5, miliyan 10. Wallahi babu saurayin da zai baki miliyan 10 bai gama da ke ba. Babu shi. Miliyan 10 shi ubanki ne? Ko babanki ya taba baki miliyan 10 ne da za ki tashi ki ce saurayi ya baki miliyan 10 haka kawai? Ko baban da ya haife ki ya baki? Magana ta gaskiya ce, ita ɗaya ce. Ƙinta ɓatanki shine kawai. Ko kin ji iyaye suna cewa aure aure ibada ne, sa'annan aure haƙuri ne, kin ɗauka da wasa suke miki? To in koma kina tunanin wani namiji daban, ko ina kika je is the same. Yarinya idan yana ciyar da ke, yana shayar da ke, yana tufatar da ke, In baki da lafiya yana kulawa. Baya dukanki, ba zagin iyayenki. Ki yi haƙuri ki zauna da shi. Saboda dukansu irin hali ɗaya kamar suke. Kuma babu wanda za ki samu a wajen fiye da wannan ɗin dai wanda kike da shi ɗin, babu shi. Wasu ƙawaye suna bani mamaki. Za ki je wajen ƙawarki ta miki kukan mijinta, maimako ki gyara mata sai ki ɓata mata. Ce mata mene ta fita waje daɗi. Ina daɗi a nan? Ina da ki faɗa mata gaskiya abinda kike yi kike samun kuɗi, ki faɗa mata gaskiya. Ki faɗa mata gaskiya abinda kike yi kike samun kuɗi, kar ki ɓata ma yaran mutane aure. Wasu mata ko suna da wani hali, idan suna yin aikata wani abu sai suna son kowa ma ya aikata. Don ni na haɗa irin bani da irin bana ba ma ƙawa ƙarfi na ga baki ɗaya haka. Don abun da kika sani game da ni, as per in na ɗauke ki ma ƙawata, abun da kika sani game da ni ba shine yake faruwa da ni ba. Because zan yi twisting ɗin maganan ɗin in juya maganan ya koma wani abu daban wanda ke ba za ki taɓa gane ina na dosa ba. Don na yi wata ƙawa, ita a rayuwanta ko ita wannan ƙawan abun da take yi shine take so ku yi tare. Yau idan za ta sa, kamar yanzu za ta sa kaya mara kyau ta fita, to idan za ki fita da ita da hijabi ba ta yadda ba. Sai ki ga tana mita. Sai dai ke ma ki sa irin in short nika ta sa, ki sa short nika. Na rabu da yar iska, yar hau. Ai ki ga mace ɗaya samaruka 10 ita kaɗai. Me kike yi da su haka? Ke wace irin mace ce? Haba. Ku dinga gyara auren yaran mutane idan suka kawo matsalansu. Sai dai ko in kika lura mijin dukanta yake yi, yana hana ta abinci, yana hana ta magani, yana hana ta sutura, sai ki gaya mata ta je ta faɗa wa iyayenta. Ba wai ki nuna mata duniya yana da daɗi ba. Wallahi, wallahi na rantse muku da Allah. Kar ku ga kamar ina fitowa ina faɗa ne saboda ko wani liking ko wani comments ko wani abu. Wallahi na rantse muku da girman Allah, waje ba ta da daɗi ko kaɗan. Ba ta da daɗi ko kaɗan. To mene abin daɗi a nan? Sai an yi abu da ke a baki kuɗi. A neme ki ta gaba, a neme ki ta baya duka. A lalata miki rayuwanki kamin a baki kuɗi. Za ki ga mace jiya jiya kika santa nan ta fita gidan mijinta, za ki ga ta mallaki gidaje, kuma ba ta da abin da take yi. Ke da kike suffering every day and night, and ba za ki samu wannan abun ba. Amma dai in kika sinti kanki a wannan halin na wanda miji dole dole ya sake ki kika fita, ki gode ma Allah. Idan har baki zalunce shi ba, to Allah zai saka miki. Amma in kin zalunce shi, ki tabbatar kina cikin wahala a waje. Wallahi ki zalunci aure, ki ci mutuncin aure, ki fita ki ce za ki samu yadda kike so, ba ki taɓa samun yadda kike so ba. Ki bari aure ya ci mutuncinki, aure ya zalunce ki, sai ki fita. Amma ba komai ba gaira babu dalili, kawai kawai don kin ga wata a waje ta fita ta samu yadda take so, ki zata za ki fita ki samu yadda kike so. Tsafi ake yi da mutane. Tsafi ake yi da mata, yawancinsu tsafi suke yi da mata. Na san za ka kalli bidiyon nan ka wuce ka ce don me nake faɗa haka. Na san mata nawa ne suka mutu, waɗanda kika sani suka mutu haka, waɗanda suka fita suka je Abuja suka dawo da wani ciwo kwana 2 suka mutu, waɗanda aka ba su kuɗi miliyan 10 bayan shekara 10 wani abu ya faru. Kun gane? Ku dinga yin calculations sannan ku yi wani abu.